Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A koda yaushe dai muna tare da masoyanmu, kuma muna ƙoƙari wajen ganin mun faranta musu rai. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar, ka daure ka danna alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan zai baka damar samun sababbin ayyukanmu da zarar mun dora. A yau ne za ku ji fitaccen mawaƙi shahararre wanda duniya na riga na san ta san shi, wanda ba kowa bane ba shi sai Isa Ayagi mai Hijirar So, wanda kuma na riga na sani wasu da dama daga cikin ku sun san waye Isa Ayagi, wanda Isa Ayagi ya fitar da albam a ƙarni daban-daban kuma kala daban-daban. A inda dai fitaccen mawaƙin hakikanin gaskiya a wannan karo ya yi ƙoƙari, inda ya cire muku sababbin waƙoƙinsa wanda ni na tabbata za su gamsar da masoyansa, wanda kuma shine abin alfaharin nashi. Tabbas yana yi don a so, kuma yana yi don faranta muku rai ne, ba don bakanta muku ba. Tabbas ina da yaƙinin cewa ba zai so ya ga kun koka ba, ballantana da kai har kun ɓata rai. Tabbas Isa Ayagi fitaccen mawaƙi ne wanda shi ma a yanzu yana ƙoƙari bakin gwargwado. Sai dai ita ɗaukaka sai Allah ya kawo ta ake samun ta. Hakikanin gaskiya wasu suna samun ɗaukaka cikin farin ciki da jin daɗi, wasu kuma hakikanin gaskiya sai an kai ruwa rana wanda ya ta kai ga sun koka. A inda dai shi ɗin ma kusan hakan ne take ƙoƙarin faruwa da shi, ko kuma in ce ta faru da shi. Kowa ya riga sun cewa Isa Ayagi ya daɗe yana waƙa a arewacin Najeriya, wanda har yanzu bai suna da sauran mawaƙa suka yi a gidan Najeriya da ma ƙasashen ƙetare da muke da maƙotaka da su ba. Kamar yadda akwai wasu mawaƙa da dama wanda ya riga su tashi, amma kuma yanzu duniya ta fi sanin su fiye da shi. A inda dai aka ce komai lokaci ne, kamar yadda shi ɗin ma yanzu ake ƙoƙarin sanin shi. Tabbas shi komai Allah ne mai yi, a inda yake sa rai wata rana shi ma za a yi da shi. Kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha, ka daure ka danna alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai baka damar samun sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora.